رسولا شفاء دواءنا بدوائه. جزى الله خيرا الناس خير جزائه، فآثاره وأنوارها تتبلج. هو داهر المختار من كل داهر، ينسيك منه أولا فر الآخر. أتى بكتاب ليس من قول شاعر، جلا صدعان شراك عن كل نازر، فللحق فيها منهج ليس ينهج. تأخر بأسا وهو فرلا مقدم، من النجم أهدى بل من القيس.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا فهم النبيين والمرسلين فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. فهم لا يترك كافرا إلا ولاه ولا مشكلا إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها وترزقنا بها تدبر ما قرأنا أو سمعنا أو علمتنا أو بدل به علينا لما شئنا وأردنا وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظهما في السماوات وما في الأرض أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau dan Allah ya so za mu tashi aya ta 35 a cikin suratul Qamari, inda shike muna cikin bayani akan kissar Annabi Nuhu domin tasliya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da kuma tsoratarsuwa ga Qurayshawa ko kuma ce ga al'ummarsa don kada su yi aiki da waɗanda suka yi su samu ainihin azaba irin waɗancan. Inda Allah ta ce muna wala qad anzarahum batshatana wa tamarau bin nuzur. Wa annabi Lutu alaihi salatu wassalam, Allah ya ce wala qad anzarahum, hakika ya gargaɗi wato mutanensa, ka ƙomu ya tsoratar da su, ka ƙomu Lutu, annabi Lutu ya tsoratar da su baɗashatana, wato danganmu, a karatana danganmu, iyahum su bil azabi da azaba, amma ina Sai suka yi jayayya, tajadalu, sai suka jayayya, wa kazzabu, suka karyata, bin nuzuri, wato ga ainihin gargaɗi, suka karyata wannan gargaɗi na Annabi Nuhu bin zafi shi ne da gargaɗinsa, sai suka karyata shi. Wala qarrawaduhu an dhayfihi fadamasna a'yunahum wa dhuqu azabi wa nuzuri. Allah ya ce wala qarrawaduhu, hakika sun nemi shi Annabi Nuhu din, an dhayfihi, wato gabaninsa, kamar da muka bayani jiya, wato kullum ina musu wa'azi da gargaɗi, abin ya kai masa ko'ina, sai ya kai ƙara ga Allah, ya kai ƙara ga Allah, ya ta gargaɗi, ya ta gargaɗi, amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce mai, Nuhu, ka yi haƙuri, babu mai imani in bacci wanda suka yi imani a cikin al'ummarka. To ganin haka shi ko sai ya yi addu'a, ya ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum. Annabi Nuhu ya yi ta kai ƙara ga Allah. Ƙarshe dai waɗannan mutane duk gargaɗin da ya musu ba su yi, ba su yarda ba. Saboda haka sai da ya kai ƙara ga Allah, sai Allah ya aiko mai Jibrilu da wasu mala'iku guda biyu suka kawo Jibrilu. Da suka zo, suka zo musu da siffar baƙi. Da suka zo musu da siffar baƙi, suka sauka nan gidansa, dama shi ne ke saukar da baƙi. Ita ko matarsa da Allah ya jarraba, da yake tana cikin waɗannan mutane, ita ma kafira ce. Sai ya zan ta yi musu ishara cewa ga baƙi sun zo. Sai suka zaburo, suka yi goro, suka sheko don su farma baƙinsa da liwaɗi. Shi ne Allah ya ce wala qad rawadu, sun nemi Annabi Nuhu, wato annabi fi daga baƙinsa, ai sun neme shi ayyukan liya, wato shi kaɗai da suwa bainahu, tsakaninsu, wa bainar qaumin ladina ataw, wato da mutanen nan suka zo mai fi suratul aryan, cikin surar baƙi, ba su zo cewa mala'iku na ba. Ya kama su domin su yi barna da su, domin su yi barna da su, domin su yi sabon Allah. Wa kanu, alhali su ko su waɗannan baƙi sun zama mala'ikatu, mala'iku, amma su ba su mala'iku na ba, sun ɗauki baƙi na masu kyakkyawan kama, masu kyawun sifa irin yadda suka zo. Saboda haka sai suka sheko, Annabi Nuhu tare suna shi tare suna, ya kulle garka inda baƙin da suka shigo, ya kulle garka ko an ba zuwa. Suka zo suka bugi garka an kulle, suka kewaya, su yi nan su ƙetare katanga ta kare, su yi nan har dai suka samu sa'a suka ƙetaro. Ƙetaro suka yi shi iza su iza. To ko da ya shiga wurin baƙin, rai ya ɓace, sai Jibrilu ya ce mai kar ka damu, ka yi haƙuri, kar ka damu, ka ƙyale su, ai ba su iya saduwa da mu. Saboda haka da suka yi haka sai ya ƙyale su, suna fadawa cikin ɗakin baƙin. Allah ya ce faɗamasna a'yunahum, sai muka shahe a'yunahum gannansu, ma'ana a'mainaha, muka makautar da gannan nan, waja'alnaha, muka mai da ita bila shakkin, babu shafi, ka baqil wajhi, kamar sauran fuska, bi an safaqaha Jibrilu, wanda Jibrilu ya mari fuska bi janahihi, da fifingensa. Ko wasu shigo cikin baƙin, sai Jibrilu sa yake da shi mare shi. In ya mare shi, sai fuska ta ta ga mai ƙeya ce. Ba ka gane fuska, ba ka gane ƙeya. Ya halaka kenan. Duk wanda ya shigo sai shi ɗora ƙara, shi kawar katanga da shi kawar katanga don bai gani. Har ya faɗi. Duk haka Jibrilu ya musu. Shi na Allah ya ce, fa zuqu, ku ɗanɗani, wa qulna lahum, muka ce musu, zuqu, ku ɗanɗani, azabi, wannan azaba ta ƙarama kenan ta duniya. Wa nazari, Wata kami biyu da tsoratar suwara ai ku ɗanɗani samarta ku amfanin, wato amfanin gargaɗi na yau. Gargaɗin da ni muku, wato kuka ƙi, to ga amfanin gargaɗin da kun bi. To yanzu rashin bin nan ga natija ta zo gare ku. Wa fa'idatu ko da kuma fa'idar gargaɗin nan. Saboda haka gaba ɗaya waɗannan baƙin, waɗannan mutane suka zo baƙin gaba ɗaya suka halaka. Bayan sun halaka sai annabi ya fito, annabi Lutu ya fito wurin shi, wurin su baƙin, sai ya ce ba ai mu mala'iku na, an aiko mu ne mu halaka waɗannan al'umma. Ya ce shi yoki, ya ce to yoki, suka ce zuwa sati. Ya ce a alhijiri na ke zuwa ba. Ya ce a ashe wannan zuwa wannan lokaci a mai tsawo ba, ai a yi yanzu shi ga gari a yi yanzu, saboda ya riga ya damu ga aikin da suke yi. Shi na Allah ya ce wani ƙasa ba bukuratan.
ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر فذوقوا عذابي ونذر.
Allah ya ce maɗaukakin sarki wani ƙasa ba bukuratan azabun mustaqir, azabun azaba mustaqir mai dawama ta abada kenan, da'imu mai dawama, mutasil mai saduwa da azabar lahira. Daga wannan azabar da suka ta same su ta daga su, Jibril ya sa kenan guda na gefen dama ya yanka ƙarshen ƙasar, ya sa wannan gefen hagu ya yanka ƙarshen ƙasar, sai ya kaba shi, ya ɗauko shi daga can ƙasar ƙasa gaba ɗaya, sai ya cire ƙasar gaba ɗaya, ya cira ta sai ya sama, ya tare ta sama, sai da suka kai wajen sama ta yi musu ruwa, suna jin kuka daga sama, sannan sai ya juye su, aka yi juyin masa. Bayan an yi juyin masa kuma kowane kafin shi kawo ƙasa sai da aka sa dutse aka je shi, sannan kuma wannan ƙasa ta kibe zuwa da shi. Wai azaba bayan azaba, ba wai a mutum azaba kai yi da ba, azaba bayan azaba. Ga dai wanga jifa da aka yi musu da tsawon bani, sannan bayan wannan kuma sai kawo ƙasar ta bi su kuma ta ke ta da su gaba ɗaya, sai dai waɗanda ba su cikin ƙasar. Duk wanda a ƙasar nan gaba ɗaya sai da aka halaka su, banda annabi Nuhu da ƴaƴansa mata, su dai an ba halaka ba, ba duk wanda a ƙasar da sai da aka halaka, har da matarsa, har da matarsa, wato har da matarsa. Wannan azabar da aka musu ta farko ce, wato ta kama kenan daga nan har azabar lahira, ranar alkiyama sai su yi wuta. Shi ne Allah ya ce azabun mustaqir, azaba mai dawama. Wala kasabahu hakika ta ga musu sako bukaratan tun da sani wakati sauyi min yawmin ghayr mu'ayyan, ga yinin da ba a ayyana ne ba, ba yinin da ba a ce ga rana ba, ko da shi suna da amma ba a ce ga rana ba. Wala qad ja'a ala wazuku, Allah ya ce wazuku ku gani azabi, sakamakon azaba ta wani zuri da kuma gargaɗi na, wato ɗan suka musu shi da wannan azaba. Allah shi kiyaye mu. Wala qad yassarna al-Qur'ana.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ولقد جاء آل فرعون النذر. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wala qad yassarna al-Qur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Allah ya ce hakika mun sauƙaƙa al-Qur'ani, wato lidhikri, wato domin wasuwa da shi da kuma tsare shi. Fa hal min mudakkir, ko akwai Wato mai zuwa ya tsare shi wasu ma'ana wannan isma'i bi ma'anar amru, ma'ana jama'a kowa ya zo ya tsaye. Allah ya buɗe hanya, ya ba da dama a zuwa karanta Alƙur'ani a tsare. Allah ya ba da dama za a tsare, sannan kuma in aka tsare a yi aiki da shi, don dama aikin shi ya amfanin tsarewar. Wa za ka samaratu lahu la yanfa'u ilmun bidunihi wa laysa yanfa'u. Wato aikin shi amfanin ilimi, ilimi ba tare da ainihin aiki ba baya da amfani. Saboda haka Allah ya haɗe biyu: a zo a tsare Alƙur'ani, sannan a yi aiki da Alƙur'ani, a wato da Alƙur'ani. Wannan ba takararin, wato an zo da shi ne, wato hikima wannan takarari, wato bayan kowace kissa, wato don danganta wa'azi ga wannan kissa. Waɗanda mutane yadda su yi amfani da abin da aka yi musu wa'azi da shi, da haka na faruwa gare su. To saboda haka shi yasa aka zo da wannan bayan kowace kissa a zo da wani ƙaryar sannan Qur'ani da zikira da kuma dakir, ma'ana a waci mutane da su zo su yi aiki da abin da manzannin suka zo musu da shi. Wannan duka wato horo ne wanda ya haɗa da mu. Don haka jama'a, kowa shi ƙoƙari a zo a karanta Alƙur'ani, a kuma aiki da Alƙur'ani. Allah ya sake ɗorawa. Na yi bayani jiya cewa in banda Alƙur'ani, duk littafin samawiya ba wanda aka tsarewa a cikin zuciya sai Alƙur'ani kawai. Kuma ko shi korewa kata da Allah yi alfarma annabi Muhammadu korewa. Amma Alƙur'ani ga shi wanda daga Annabi Musa ne, sai Uzairu, sai Yusha'u, sai Harunu, su ne suka tsare wato a Taura, amma ba wanda ya taɓa tsare ta. Uzairu ba da ki ba annabi na wanda aka yi ko ba, da ya tsare sai mutane suka ɗaukai Allah. Eh, saboda ya tsare wannan ta. To ga Alƙur'ani da Allah, babban mu'jizar manzon Allah, Allah ya sauke shi, ya sa yanzu zamanin Annabi Muhammadu, kuma wato ƙarshe zamanin ainihin wato sirri babba, sirrin Allah, sirrin Annabi Muhammadu shi ne zamaninsa ya yi lamara. Dama ya roƙi Allah shi sa ainihin karama ta zan ta haddace Alƙur'ani. To Allah ya karɓar masa, ya yi masa wannan lamara. An samu zamaninsa ya ƙanana masu ƙasa da shekara 7 sai su haddace Alƙur'ani, ƙasa da shekara 7. Da idan mutum aka kai shi makaranta wurin Alƙur'ani, ko ya yi saurin haddace shi tun shi na yawa kai shi, ko ya saurin haddacewa sai ya shekara 40 zuwa 50. Wani ko shi ka haddace shi dawo ya kuma da amfani. Saboda ni, saboda babu lamana. Amma yanzu ga lamana ta samu cikin Allah ya sauke, amma ba a samu wannan lamana ba. To yanzu an samu lamana. Mutum wanda aka zo cikin kasuwa wurin tebur ɗinsa yana tallan wani abu na wurin da ya yi mai lamana, in yana ɗaukar Alƙur'ani shi karanta sai shi haddace. Wannan lamana ce. Sai na wurin kaɗabi ya ce duk mai karanta aya biyar biyar na Alƙur'ani yana haddacewa, ya ce Allah wannan mutumin ba zai manta da Alƙur'ani ba. Kaga lamana ta bayin Allah. Da zuwa Allah sassa ya ce ba a aiko wani annabi bayana, amma da ce za a aiko wani annabi bayana da Umar ne, da Umar ne. Shi na da muwafaqa a cikin Alƙur'ani da yawa. To shi ya faɗi wannan magana. Don haka almajirai duniya, mutum ko da malam ya isa shahada, to shi sa gare kullum bayan ɗaya da malam ya yi ba daga bakin farko da ɗauka, ka ɗauko da ƙasa, kullum ka karanta aya biyar ka haddace su, ka samu lamana ta sai na Umar ka ɗari. In dai kana yi haddace aya biyar biyar, ba za ka mace Alƙur'ani ba wallahi. Saboda haka wannan babban lamana ce a kula wa Alƙur'ani. Wannan yanzu zamanin sai ne, don zamani ne na ƙarshe duka. Wani ƙarshe ala Fir'auna nuzur. Wannan kisa bayan kisa kenan. Mun gabatar da kisa ta annabi, wato mun gabatar da kisoshi nan da muka gabatar da su, mun gabatar da wasu kisoshi daban-daban wani guda biyar. Mun gabatar da kisa Annabi Nuhu da mutanensa, mun gabatar da kisa Adawa Gabatar da annabinsu, mun gabatar da kissa Samudawa da annabinsu Annabi Salihu, mun gabatar da ainihin kissar mutanen Lutu, yanzu ita ma gabatar da ta yanzu. To yanzu ga shi za mu gabatar da kissa ta Fir'aunu da mutanensa, tsakaninsu da annabinsu shine Annabi Musa alaihi salam. To wanda suke duk waɗannan kissoshin an zo da su ne don tasliya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, don lallashi ga Annabi ya haƙuri abubuwan da suka Qurayshawa na yi mai. To shi jiya fa ga abin da ya gudana tsakanin wane da jama'arsa, tsakanin annabi wane da jama'arsa, tsakanin annabi wane da jama'arsa. Saboda haka sai shi ya haƙuri. To shi ne Allah ya bi mana wannan kissa, ya ce wala qad ja'a fir'auna nuzur, wala qad haqiqa wato an-nuzur gargaɗi, wato an-nuzur gargaɗi ala lisan Musa, wato bisa ga harshen Musa wa Haruna da uwansu Haruna. Ja'a ya zo ga ala Fir'auna, wato ya zo ga Fir'auna, wato da jama'arsa, ala Fir'auna, wato mutanen Fir'auna da shi Fir'auna ne, ma'ana ana ne qawmuhu, ya zo ga mutanensa ba a mutanen Fir'auna ne. Walan yu'minu, ba su yi imani ba, bal kazzabu, Allah ya ce sun karyata bi ayatina, ayoyin kullu dukkan a tis'i tara, ayoyin guda tara dukkan sun karyata su. Ayoyin tara kamar yadda suka zo su ne ayoyin tara, kamar akwai sanda, sanda da Allah ya fara ba Musa mu'jiza ta farko. Mu'jiza ta farko sanda za a ba shi annabta, sanda ya fito daga Madina ɗin nan, irin abubuwan da gudana da ya to za a ba shi annabta, manzanci. To abin da Allah ya fara ba shi sanda, sandan nan da shika koran, shika amfani da ita wurin koran dabbobi. In wanga yadda ya sa shi taro shi, in wanga yadda shi ta taro shi, to sai aka ba shi ita don gargaɗin jama'a, don su yi dabbobi wa al'amari. To shi tun an farko abin da Allah ya bashi, da Allah ya bashi, sai Allah ya ce mai wa ma tilka bi yaminika ya Musa, mina na aka hannunka ya kai Musa? Musa ya ce hiya asaya, wannan sanda ta ce, atawakkau alaiha, ina dogara gare ta, wa ahushu biha ala ghanami, ina kakkabo ainihin ciyawa kamar irin gawo da arwa da sauransu ne ga tumaki na. Waliya fiha ma'arib, ina da wasu bukatoci ne da yawa, in ni ga maciji ne ta zakari, in na ga wani wuri da kake tsoro sai na taka ta bana, in ji babu komai sannan in taka. Yadda wani abubuwa da yawa, sai Allah ce to jefa can gabansa, don ita an fara bashi mu'jiza farko. Da ya jefa ta, shina jefa ta sai ta zama macijiya. Tana jin macijiya sai ya zabura. Allah ya ce tsaya, kamata, kar ka ji tsoro, inni la yakhafu sanu'iduha Musa wala takhaf sanu'iduha sirataha al-ula. Yace ka ce ka kama abinka, wato kar ka ji tsoro, za mu yi ita wato sandarta. Annabi Musa ya baya baya ce kar ka ji tsoro, mu manzanni ba tsoro wurin mu, in ji Allah. An yi mai wannan na don wani abu shi mai da jin tsoro, sai ko ya zo shi na kama ta sai ta koma sanda, sai ya riƙe abinci. To ita wato mu'jiza ta farko da aka fara bashi, sai aka bashi mu'jiza kuma ta hannu, shine walƙiyar hannu. Idan ya daga hannunsa haka, in shi na so in ya daga hannu ne haka, in mutane da abubuwan da in ya haka duk shi na ya tafi musu da hannu ne. In ya sa hannu ne da ya bisuwa, in ya daga shi sai a ga yana kyalkyali ko yana gane mai ido. Dama ko waɗanne mutane annabin da aka aiko su, aka aiko musu, ana aiko shi da hikima irin wanda a tasu ko wanda ta hita su. Waɗannan mutane lokacin abin da aikin su sun kowa iya sihiri. To sai aka aiko Annabi Musa da mu'jiza wanda ta kare shi sihiri da dabu wannan lokacin. To sai aka bashi wannan sandar. Bayan sanda sai aka bashi hannu. Abubuwa ne waɗanda zai nuna shi annabin Allah ne. Wannan guda biyu kenan. Aka bashi sanda, wal yadi, aka bashi hannu. Waɗanda su ba waɗanda aka ja hankali ne, ba na tsoratar su wani ba, waɗanda ja hankali ne. Sanda wanda aka bashi ita ya fara wato jayayya da Fir'auna. Da ya zo wurin Fir'aunu, sai Fir'auna ya ce ma ai ko wani annabi da Allah ka aiko.
Ta zama maciji ta gaba ta yi haka, ya ce to riƙe abinka, mun gane da sihiri kake, muna da sihiri. To shi na sai ta ya shirya sihiri. Muna so mu yi karatu ba wacce kisa ta yawa, ya ka muna so mu kawo mu'jizojin. Sannan sai hannu, bayan ya kawo sanda ne kuma ya ɗauki hannu ne sa cikin wuyan riga ta haka ya fisuwa, ko da ya fisuwa sai ya haka, sai ya kashe ma Fir'auna idanu da duk wanda a wurin nan ya kashe musu idanu. Sun ga abu da walƙiya, suka ce a mun tabbatar da wannan sihiri na, ai muna da sihiri. Sai Fir'auna ya ce a je a kawo na mai sihiri don shi yi jayayya, bai san mu'jiza ba. Ba a yi mata ba. Wannan shi ne na biyu. Sannan na uku da aka yi jayayya da su da sanda, duk abin da aka gwada musu sun tara ƴan sihiri ko da iri. Ƴan sihirin ma sai da aka tara su min dubbai, sai aka tace, aka tace, aka tace, sai da aka zaɓi wanda shahararru waɗanda ba a jin tsoron sihirin su ko da su ji kunya. Aka kawo ma Annabi Musa, suka shirya sihirin su, ya sa sandan nan, ya jefa sandan nan, duk abin da suka shirya na sihiri sanda ta haɗe. Har ba wurin Annabi Musa ya samu gudunmuwa, goyon baya, domin shugaban ƴan sihirin, shugaban boka, abin da ya ce musu, shi dai shi mai gani. Sai aka ce mai ai abin ban mamaki, duk abubuwan da aka shirya aka gama, duk sanda da ta ce yi. Kuma bayan sanda ta ce yi, ga ta ta koma sanda ga hannun Musa, ya ce cikin ta ya tashi ko bai tashi ba? Aka ce ba cikin da bai tashi, ya ce to ba sihiri na ba. Wani abu. Ya ce to ba sihiri na ba, wani abu. To ai tun nan da Fir'auna ya fara karaya. Suka shawarci Fir'auna don a gyara harkar. Da ce ya ce na gane kuma ƴan sihirin da kuke, na gane shi an mai gidan. To da suke sun ga gaskiya, suka ce mu babu abin da ya dame mu. Mu dai mun ga gaskiya mun bi ta. Ko ka halaka mu, za mu koma wurin Ubangiji mu samu aljanna. Kaga suka yi bisa da hannu kuma. Sannan bayan ai wannan ya kare, aka jarabe su da shekaru, aka samu shekaru 7 da yunwa. Sun ka gurzu, sun ka gurzu, har sun yi saranda. Cikin wannan lokacin ba Fir'aunu, jaki, Allah ya kiyaye mu. Da yake jaki, duk da ya riga ya ce mutane Allah na, ana zaunawa a shekara 3 babu ruwa, ka ce kuma Allah kake. Sai ya tara jama'a ya ce musu ku yi haƙuri, kaza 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 kaza, amma dai suka ruwa. Suka ce to ai mu ana haƙuri, babu ruwa, babu ci, babu da za a mutu. Ya ce me kuke so? Suka ce ruwa. Ce to zai muku ruwa. Da suke shaidan suka ce yoshi? Ya ce zuwa ranar kaza. Suka ce to shi kenan. Suka tashi suka koma gidajensu. Ya san ƙarya ya kai. To kaka za shi kuma yau in ya kunyata, magana ta lalace, an gane ba Allah na ba. Tunda ya ce shi ya Ubangiji. To shi na sai ya zo shirya. Shina da wani wuri inda in ya ji tsoro abu ya kama shi, ya san Allah gaskiya na. Akwai inda suka zuwa can shi laɓe, wurin wani walale. Shi hau walalin nan, shi ɗau, shi ɗibi ya harbi, shi ta zuwa haka kai ne. Shi na cewa Allah na san gaskiya kake, kuma na san duk abin da nake faɗi ƙarya ne. Don haka ina so ka rufa min asiri ka biya buƙata ta. In ni tai lahira komai za ka min kai. Saboda haka sun ka sa wani lokaci, yau, gobe, jibi ba a ga ruwa ba. Gobe ranar da za a gani ruwa ba a gani ba, nan tun da sai da nan ya yi sako, ya ɗibi gawa, ya ɗibi yashi, ya ɗibi kai haɓi, ya koma can inda suka nan, sai ya zo ya faɗi, Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na san ba ni iya ruwa, ba mai iya ruwa sai kai Allah. Amma fa na riga na ce ma jama'a ta zan yi ruwa, don haka Allah ina son ka yi ruwa, ka ba da ruwa in samu girma ga jama'a ta, ya so duk abin da za ka min ka yi. Ashe abin gaskiya akwai wanda ya gane. Ya ƙara shiri ta dai, ya yi wanka ya sa tuwahi ya dawo. Ya ce a faɗa mutane kowa shi gyara, kowa shi kwashe kayan ruwa za a yi. Nan da nan ko zai haɗa sai iska. Sai aka yi ta ruwa. Wani ya ce ma uba ne, ya ce mai wallahi ni na ga inda ya zo zauna, ashe ba shi ka ruwan nan ba. Ya ce mai waƙa ba? Ya ce Allah Musa ka ruwa. Ya ce mi? Ya ce na ji shi na roƙon Allah Musa ya ba da ruwa. Da zaka uba ne ce kai shi kar ko faɗo wannan magana ka sha ka ka halaka.
Haka ne suka yi ta yi, shi ma aka samu ruwan. Bayan an samu ruwan kuma suka ƙi, duk ba su zo ba. Aka samu bayan wannan aka samu ɗauka ruwa masu kewaya ko bi su haɗi, su ma ba su kwalu ba. Aka samu rara, aka dame su da fari, ko bi ba. In ka ɗau ruwa za ka sha su cika da wari, in ka ɗau ruwan wanka su cika da wari, in za ka zauna wa ƙasa duk da kai kana zaunawa kana zauna bisa wari, ko bi na wari. Suka kwatsu suka zo suka ce Musa kai abin da ya yi mu da roƙar mu da Allah kashi ya yi mu da wanga damuwa za mu imani. Annabi Musa ya faɗa mu Allah, Allah ya ja musu, amma ba su yi imani ba. Wannan mala da kaska kuma aka jarabe su da kaska, komi kaska, in ka aje zuwa kaska, kowa ga jiki ne ɗiba kaska ɗaya kai, kowa ga tuwahi ga jiki ga bi, amma ba su ba. Aka jarabe su wato da kuma wato kwaɗi, kwaɗi ko ina kwaɗi, cikin ruwa kwaɗi, cikin abinci kwaɗi, ko mina na abinci ya gama lahiya da an aza an ji suwa, ana samu ana samu kuma sai kwano cikin kwaɗi, ko bi kwaɗi. In za ka zama kwaɗi, ko mina na kwaɗi. Suka roƙi Annabi Musa, ya roƙi Allah aka jaye, kuma ba su yi imani ba. Wanda ba da jini, aka jarabe su da jini, komi in ruwa ka ɗiba ka sha sai su koma jini. In damu hura aka yi, ana dama hura, an ɗibi ruwa, an samu ruwa sai su koma jini. Dan abinci aka yi sai su koma jini, yan miya aka yi sai su koma jini, komi jini. Shi ma suka koma ma Annabi Musa, Annabi Musa kuma roƙa musu Allah aka janye, ba su yi imani ba. To ƙarshen da dai sai halakawa, Allah ya kiyaye mu. Duk ba su ba. Shi na Allah ya ce wannan, ya ce, kazzabu bi ayatina kulliha, sun karyata ayoyin mu duka. Waɗannan ayoyin a cikin tara, allati utiya Musa, waɗanda aka ba Musa su, ayoyin mu ta da aka ba Annabi Musa, duk gaba ɗaya sun imani, suka karyata. Allah ya ce saboda haka, mu ko fa akhadnahu, sai muka kama su bil azabi da azaba, muka yi musu kamun akal azizin, kamun azizin mai tsananin ƙarfi, shine Allah mabuwayi, muqtadirin mai iko, adilin mai iko wanda suke la yu'jizu shay'un, komai bai gani da shi ne sai Allah ya kama su. Sai Allah ya haɗa su gaba ɗaya, sai da aka gayyaci kowane uban ƙasa da jama'a ne, aka gayyace shi a kowa halaka Musa. Sai da aka tattara su, Allah ya tura su gaba ɗaya suka yadda. Allah ya tura su ga kogi gaba ɗaya, da zuwa Annabi Musa ya bugi kogi, ruwa suka buɗe, ya wuce da shi jama'a ne. Su ko suna kawo suka wato, suna ta gudu cikin Annabi Musa. Wanda a ƙarshe ga takewa cikin Annabi Musa, shina takewa, shi ko wanda a farko ga shigowar mutane Fir'auna, shina kawo ga gaggawa, tafki ya haɗe su gaba ɗaya. Duk an halaka su. Duk an halaka su. Ana so a lura da mu al'umma Annabi Muhammad. Duk wannan ayoyi na wanda aka tasliya ga manzon Allah don a faɗar da su kuma a tsoratar da Qurayshawa domin su yi biyayya ga Annabi Muhammad, su yi imani da abin da ya zo. Amma Allah ya ce duk ina, duk ba su yi imani ba. Akufarukum.
أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟ أم يقولون نحن جميع منتصر؟ سيهزم الجمع ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر.
Allah sai maɗaukakin sarki mai iko ya ce, yanzu ku kahiran Makka, ku Qurayshawa, yanzu akufarukum, wai ku kahiran ga naku na wanda zamani naku Qurayshawa, ku kafiran ga naku waɗanda ba su da girma, ina Adawa? Ina Adawa wanda mutum guda tsawo ne zira'i 60? Ba ku da labarin an gama da su? Ina suke? Ina Samudawa? Ba ku da labarin an gama da su?
Wanda in ana so a bai mutum ya mutu dole sai an kai daji, sai an kai gagarin daji saboda girma ne. Ina suke? Duk an halaka su. Amma wai ku yanzu kun imani da Annabi Muhammadu. Allah ya ce to yanzu aku fara ku ya Quraishu, yanzu ku kafiran ku, shin kuna ganin khairun min ulaikum, su suka bi daga waɗancan kafiran da suka gabace ku, almaskuri da waɗanda aka ambata cikin waɗannan kisoshi min qawmi Nuh, na mutane tun daga annabi, mutanen Annabi Nuhu ila Fir'auna har zuwa mutanen Fir'auna. Shin kuna gani yanzu mutanen ku su yi ƙarfin su, su yi taurin kansu, su yi ta'addancin su, yau ina suke? Duk an haramta su ba. Wannan bai shekwa waji ba, kuna nufin duk wanda bai shekwa waji ba, ba zai yi alimu ba a yi musu azaba ba, a yi musu azaba ko a yi musu azaba, kuma za a yi waɗannan kafiran naku a kuwa za a yi musu azaba. An lakum bara'atun fi zubur, shin koko dai wato lakum bara'atun, wato bara'atun barra min al-azab azaba lakum, ya to yana gare ku ya ku fara makana, ko kuna da wani garanti, akwai wata takarda da aka ba ku na shaida cewa ku kwantar da hankali ku, duk abin da ku yi da Muhammadu ku yi ba ya ku komi, kuna da ita? Ai ba ku da ita. Fi zubur, wato a cikin littafai, al-kutubi littafai, wal istifham nan fil mawla a cikin wuri biyu, bi ma'anar nauyi kina da ma'anar korewa. Ai laysa lahu kadhalika, ya al'amari ya yi kare abin da kuka tunani, kaji Allah. Ai al'amari ya yi kare abin da kuka tunani, ba wanda kuka tunani haka al'amarin yake ba, in ji Allah. Abai kun nuna ba, Allah ya ce ba haka ba, wai su wai to suna cewa wai ai ku fara Quraysh, kafiran Qurayshawa, su Abu Jahl da su Abu Bukutari ɗin nan, da su ainihin wato da su Rabi'a da su Ubayyu Kafir da su waɗannan manyan manyan kafirai, wato suna cewa na hannu jami'u, su Abu Jahl kenan ya ce mu ba na mu ba jami'u, wato gayya muke, ai jami'u, wato wani taron da gayya muke, muntasir, wato mai tumbukewa ala Muhammadin da Annabi Muhammad. Mu fa gayya muke wanda ke za mu je mu tumbuke Muhammadu. Wannan ma qala Abu Jahl, sanda Abu Jahl ya faɗo da magana yau wajen ranar Badar, da ya faɗo magana ya ce inna jam'un muntasir, mu ba jama'a muke taro muke runduma babba muntasir, wannan ke masu tumbuke Annabi Muhammadu muke, za mu rinjaye shi. Sai Allah ya sai nazala, sai Allah ya saukar da sai ya zama jam'u wai ya nuna dubu. To shi na wata rana sai da na kuma cewa wai wata aya ko ba saukar da ita na aka yi ko a'a shi ne na aka yi ba, saboda wato sanda wato aka je Badar, sanda aka je Badar, Umar bin Khattabi radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, ya ce lam a'lam ma hiya, ban san wato wace waƙi'a ce ba, allati takunu fiha zalika, wanda wanga abu na ainihin wato halaka waɗannan jama'a da waƙe su ka zama, ban sani ba, saboda na ji wannan magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ma kana yin Badar, sai ga shi ran da Badar, wato sai da yin Badar ya kasance, wani ake sai da Rasulullah wa Allah ya ba su dira shina ɗaura surke, wai kuma ina cewa sai zan jamu wai wani nuna dubur, sai zan jamu wai wani nuna dubur, shina ɗaura surke ne ba, shina wanda haka. Ya ce sunan na dinga da ashe wannan aya yau ne ranar ta ba ta karani ce ba, ba ta karani ce ba, ba ta karani ce ba. Sai a mutane suna faɗi wannan magana, sai da zara sai zama jamu da sannu za a ainihin za a wani taro, Gayya gayya banza nazar sai ya sauka wani nuna dubur, sannan wani nuna wato za a juyar da su, wato za a juyar da waɗannan kafirai, wato a gargaɗe su, wato a dubur, wato wai su juya kowa shi ba da baya su ta gudu. Wannan kenan. Wa huwa wannan mallan ce wa hujju sai aka ainihin rinjaye su, aka karya su bi madadin can Badar. Wani sun Rasulullahi, aka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi wa sallam. Allah ya ce ai wannan kaɗan ne ko akwai da ke nan? Eh, wa hujumu ne ko wa hujumu na aka karya su bi madadin can Badar, wato ma'ana aka karya su, ma'ana suka samu kare yaki, ma'ana an rinjaye su. Wani sun Rasulullahi, sai aka taimaki manzon Allah alaihi wa sallam. Kaga yanzu rinjaya ta komawa ga Annabi Muhammadu. Sai aka rinjaye su, aka kashe mutum 70 waɗanda aka ji da su, aka kama mutum 70 waɗanda aka ji da su. Wannan mai takama Abu Jahal, mai takama nan wanda ya ce yanzu za mu tumɓuke Muhammadu, Allah da iko ne ya fara sa'a gare a nan Badar. Da aka zo, Allah da iko ne sa cikin yaƙi sai aka sare mai ƙaho da haɗuwa, ga jikinsa lahiya lau, shina magana, shina ji, shina komi, ga shi kwance bai iya tashi, bai iya tashi, bai iya rage. Sai wani daga cikin kafirai, cikin musulmai, sai ya gane, sai ya zo ya ce manzo Allah, ga mutumin ka ta ya ga Abu Jahal can kwance. Ya zama ce na yake? An ce gashi. Sai manzo Allah ya ce wuri, ya ce a'a, Abu Jahal na. Ya ce to miya shawara. Ya ce to yanzu ka ga yadda ake yanzu, bismillah, ka ce ne la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ka tsira. Sai ya ce a, ya ce don mi shi? Ya ce don mi? Ya ce don kaka shiga ta shi wuta, ita wuta ka hana mini wuta ta hana kasa ya ci wani ya wani wannan kalma. Annabi yayi ya kiya. Sai annabi ya zo, akwai wani mutum, wato Abdullahi dan Mas'ud, jika Ibn Mas'ud. Manzo Allah sai ya zo ya kira shi, wani mutum na ɗan gajere. Sanda ana Makka ya karanta musu suratu wan najmi idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sai kafirai suna cikin Kaba suka yi kwar suka sheko wanda na yi wa abu. Ko da aka zo sai Abu Jahal sai ya iske shi na ya daɗe limi ne ya faɗa mai mali, sai da jini ya tuka kunne guda. Tun nan manzo Allah ya ce maka ya haƙuri, za ka rama. Sallallahu alaihi wasallam, za ka rama, akwai ranar za ka rama. To sai manzo Allah ya ce a kiro shi, a kiro shi. Manzo Allah ya mika mai baki, ya ce gashi nan ga rama, rama. Sai ya kwanci kwanci, ya sa mai hanci da mashi cikin hanci, shi na ta kwakwara, shi na ta kwakwara, shi na ta kwakwara har ya mutu. Ya rama wani ne rana, ya rama ne. To duk wannan Allah ya ce bal sa'atu a qawlu ai ƙyale su ya Rasulullahi. Don wannan shekara ta su bayan an kashe su, an yi komi, ai mutuwar da suka yi mutuwar azaba ce, ba su kai ga azaba ba. Azaba da ta yi bal sa'atu ba su a sa'ar alƙiyama mawqidu ita abunan alƙawarin su bil azab da azaba, azaba suna ta lahira. Wa sa'atu alƙiyama ko ai azabuha azabu alƙiyama adha, ita an mahi wato girman musiba duka, duk musiba tana bayan ta. Adha addahir zai da'iyatul kubra, ya ce ita mahi musiba a azabu, ita mahi girman baliyatu musiba ko ta ita wa amar sannan wallahi wata mahi ba ashaddu bara, ita mahi tsananin ɓaci mai azabu duniya daga azabar duniya. Innal mujrimina.
إن المجرمين في ضلال
Don babu mujrimi, babu mai laifi wanda ya kai kamar kafiri, don babu laifi wanda ya kai kamar shirka, kafirci. Allah ya ce hakika waɗannan kafiran su a mujrimina da sauran kafirai duka, waɗancan da aka gargado da waɗanda da waɗanda aka nan gaba da namu ne yanzu, don ta gama duk kafiri fi dalalin, suna cikin ɓata, suna cikin halakin harka bil qatl, da kashi, fi duniya, da duniya. Ba an kashe su waɗancan, an kashe 70, an wuri an kama 70, sauran yan guda guda sun wace. Allah ya ce wasu da kuma wata sa'ira, Allah ya naru musa'ar ne, wuta abin hurawa duk da jini sundur. Ai ana nufin wannan muhayyar to abin hurawa fil akhirati, gidan lahira. Yau mai sabura, ranar da za a ja su girri finari a cikin wutar jahannama, ana jan su girri ala wujuhihim, wato kuma da akan fuskokinsu suna kwanci haka aka ba ka maka wasu a ja girri, ana jan su girri wanda kasa ana yadda motsa sai a kaɗa su cikin wuta. Ka san ita wuta wani ba a bari ganga, wato duk abin da sai an hirgita an ta zuwa ma hankali ka fara ka rikice ka ruɗe, sannan a kama ka a ɗaɗɗaure ka, a yi maka ainihin karyar gwando, sannan a jefa ka. Ba a gane ka shiga kaɗai ba da ba za a bari ba, sai an karanta ma, sai an gwada ba ba kowa kake ba, sannan a jefa ka. Ala wujuhihim fil akhirati wa yuqalu lahum, ana ce musu zuqu masa saqar, zuqu, ku ɗanɗani masa saƙar, wato samuwar wutar saƙara, wato ita ce jahannama, isabatu samuwar jahannama, jahannama da kuka yi. Inna kulla shay, Allah ce inna haqiqa mu kulla shay, kowane irin abu, wato kulla shay da aka ce mansubun bi fi'lin, wato da fi'lin yusiruhu khalaqnahu. Inna kulla shay khalaqnahu, wato to shi ne wannan fi'lin na yusiru mansubun bi fi'lin yusiruhu khalaqnahu, wato ma'ana khalaqna kulla shay. Inna haqiqa mu kulla shay, kowane abu, khalaqnahu, ai khalaqna kulla shay, mu halice shi bi kadarin, wato da ainihin wato iko, bi ta kadi, wato bi kadarin da gwargwajewa, bi ta kadi da gwargwajewa. Wannan halin hali na min wato kullu daga kullu da can ai mukaddara abin kaddartawa wa ƙuri'a an karanta wato kullu kullu din da rabi da raba, a ce inna kullu shay'in idan mutala mutala kamar hu kalakana. Inna haqiqa mu kullu shay'in mutala wa awwal ko kalakanahu, wato mutala sani, don dama inna ba shi mutala awwal ba, kalakana mutala sani, kullu shay'in ka mutala sani, khalaqnahu kamar mutala sani, mutala sani wa kamaruhu kamar mutala awwal. Wannan ƙa'ida ce ta nawo. Dan an ba a yi istigali ba, wacce shi ko farko istigali kenan. Wa ma amruna, Allah ya ce al'amarin mu bai zama ba da shay'in ga wani abu nuriduhu da muka nufin sa, nuridu da muka nufin wujudi samunsa, illa ba ce amratun, wato umarni ne kawai da mun ce abu ya zama zai zama zai amratun, wato umarni ne ba da guda zai kasance kamar mai basar, kamar kyauta jira duk sura ta gaggawa. Wato wahiya shi ne ƙaunin zancen nan na kun abu shi zamo ko sai da abu abin nan sai a samu ya zamo, sai a cike kun zamo ko sai a cike shi. Yadda ma amru kawai shi ne al'amarin Allah, idan arada shay'an, in ya so abu ya kasance, an ya kuna lahu kun, an ya kuna ce ma lahu ga abin nan kun zamo, fa ya kuna sai abin nan ya zamo. Ko da shi malam ya ce kalmatu kun ta yi jinkiri, ta yi jinkiri, ta yi jinkiri ƙwarai ga aikin Allah. Aikin Allah kaddara ce ta yi sauri Allah. Wai kun wannan misali ne kawai cewa Allah ya ga dama abu ta ɗaya ga kun, amma zamowan abin da Allah ya kaddarta ya yi sauri. Ko ma abu ce ya karama. An lura wala ka alakara
ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر.
To yanzu akwai mai wasuwa cikin ku, ku mana ku yi imani da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah kawai. Ku kadu ku ga abin da ya gudana, kuma ai ku kuma zai gudana gare ku. Ko wannan ya zo, ko kuma rana na zuwa, ranar Badar na zuwa, a gama da ku, ko wata makata a gama da ku. Don haka ku yi imani, in ji Allah. In su babu jama'a na babu ai iskuru ku wato wa kutuna wata yanzu ga abin can da ya gudana gwamnati, wata yanzu ku wato wa kullu shay'in, kowane irin abu faruhu, wato da bayan suka aikata ayar ibada, bayan suka aikata bi makatubun, shina can rubuce hindurun a cikin littafai kutubul hafizati. Duk abin da kai akwai mala'iku guda 10 ga gurinka suna ɗaukaka daga kowane aiki ne daban, kowane aiki ne daban. Kana mutuwa za su kowa zai ɗauko nashi aiki a haɗa sai a rata ba ta da abinka. Kowa za a rata ba aiki da shi. Wa kullum insanin alzamnahu da'iruhu fi unuqihi, ko kowane mutum alzamnahu mun rataya mai wato da'iruhu littafin aikinsa fi unuqihi wuyansa. Kowa in zai mutuwa mala'ikun nan daga aiki sun kare, suna can da kwafi, za su kwafi na can, sai to na kwafi za a baka, sai a rataya ma ga wuya, sai ta yi da shi. Kana jayayya da matambaya abin da gashi wuyanka suna gani. Kamin su kai ga wannan littafi akwai tambayoyin da su gabatawa. To duk da littafin da ya cika da lalaci, wannan tambayar da za su yi ba a ko kai can, wannan sai can gaba sai inda ba ka da iko. Saboda haka hisabin kowa kama an gama. Shi yasa manzo Allah ya ce ana wa mutane hisabi gwargwadon lokacin da ba duka, don kowa ta da hisabi ne. Abinda duk kai shi na nan ka kai da abin karatu. Ba mu da yana za a yi ba, ai ku da yana za ka yi haka duka. In kuma ka musanya ga shi, ka musanya, Allah ya sa gaban da kai aikin nan ne da wani. In kawai kuna ka ce da su, su ce ka ce da wuri kaza. In idanu na su ce ka ji abu kaza. In baki na su ce ka wani abu kaza ne. In kunne na ce na ji ka ji da ni abu kaza. Haka kowace gaba za ta yi magana. Kuma duk wanda kai Allah ya ce ta yi ta yi. Wa kullu shay, Allah ya ce dukan komai fa'alu da suka aikata shi fi zubur, shina can rubuce a cikin littafin su, suna can da katabatu. Wa kullu sagirin, wato wa kullu sagirin, kowane da abin nan ƙarami ne, wa kabirin da babba, min zunubi aw amali ko aiki mustaqar, wato yana can, wato abin rubutawa ne, mukutabu abin rubuta ne fil lawhil mahfuz, yana can rubuce. Kafin ka taho duniya abin da za ka yi duk an rubuta. Shi na aka ce an ƙare komi, za mu kai can gobe gobe ya Allah. Kafin ka kai ka zo duniya komi ya ƙare. Ba duk abin da za ka yi kamar buɗe takarda ne ta yanzu idan aka yi karatu ga amsa ga wannan abin. In aka kai shi an ka je ko yaushe bi za a yi, da an ga ko amsa bi za a gani, shi za a gani ko, to haka aikin kowa yake. Haka aikin kowa yake. An riga abin da aka yi, an riga an ƙare. An gama komi saura, an gama komi, so bayyana shi ɗaya za a yi. Bayyana shi ɗaya za a yi, amma komi ya gama. Wa kullu sagirin wa kabirin mustaqar. Innal muttaqina, Allah ya ce to hakika su kuma su tsoron Allah, Allah ya sa mu cikin su. Fi jannatin, suna cikin aljannoni, aljannatin nan basatina, suna cikin gonakai, wani halin da ƙoramu ko ƙorama, wuri da biyar jinsu na an wani halin da ƙorama ko wurin ƙoramu. Wa kuri'a an karanto ta bil lambi da lamba, bil lambi nuni da lambar nuni, wal ha'i da ha'i a ce nuhurin, wato zan jam'ul hali kenan. Jami'an baki ɗaya ya ce ka sanin wa usulun, kamar a ce zaki wa usulun zakoki, a ma'ana innahu haqiqa sunan aljanna ya sharabu suna sha min anhari hadin ƙoramu na aljanna, suna sha alma'a ruwa, wal laban da nono, wal asal da zuma, wa kamar giya, duk wanda za a sha su. Allah ya sa mu sha su. Sannan Wato majalisa kenan wa'ida, wato majalisa al-ma'ana annahu fi majalisa, suna cikin majalisu min al-jannati, wato daga cikin aljannoni salimatan, wato waɗanda suka tsira min al-lagawi, daga barin lagawu, wata fili da zancen banza, bi khilafi majalisin duniya, bisa ga sabanin majalisun duniya, ko wace masai aka zauna ba a komi sai ce suna. Wa ƙalla su majalisar ta duniya, wa ƙalla ya karanta ƙwarai, wato an taslima ta tsira min zalika daga wancan ranka, su tsira daga wancan ina da aka zauna ga wani ko ta makaranta ka in dai ba karatu ba kai ba, to sai a taɓa wani, sai a taɓa wani. Wato kowai ba ainihin ramin hada wannan, wato kabar labari saniyar da biyu, sannan kuma Badar da kuma kasancewa ta badali. Wa wannan suwalihu mai ganganta na badalin bari, wato da ainihin badalin bari wa gani da waninsa. Idan wannan majalisa inda malikin gun sarki, wato misalin mubaraka ne, wato misali na nan baraka, ai inda azizin gun sarki, inda azizin mulki, gun mai girman mulki, wasa mai yalwa, wato mulkinsa mai girma na mai yalwa na, muqtadir gun mai yi, adil mai iko na, la yujizu shay'un, komi bai gani da Allah, wa walina wa wallahu shi ne Allah ta'ala mana sai sarki. Wa inda isharatin, wato sannan kuma wa inda isharatun ishara ce ila rutubati, ana cewa inda maliki ko wa inda ɗin nan isharatun nuni ne ila rutubati zuwa ga wata daraja, wato babba, wani babba da kusanci, wato min fadlihi ga fadlan Allah ta'ala madaukakin sarki.
لنفسك منه أول فرنات أتى بكتاب ليس من قول شاعر.
Wannan shine gashi Allah ta mu ciki. Dama dai na ce gida uku ne: akwai aljanna, akwai wuta, akwai fi maqadi sirri inda malikin muqtadir.
جلا صدعان شراك عن كل ناظر فللحق فيها منهج ليس ينهج.
To fi maqadi wannan ce. To su ne bayan Allah waɗanda Allah ya ba da gida nan duniya a ce ina wani, a ce ba gare ba, a'a ba wurin duniya ba.
تأخر بأسا وهو فرلا مقدم من النجم أهدى بل من الجو.
To nan lahira ina barzakiya kabri na yake, a ce ba gare ba. Lahira ba gashi ba gashi ba, aljanna an diba ba gare ba, wuta an diba ba gare, a ce jira ina wa in fi maqadi sidqin inda malikin muqtadir, wanda ya kowace aljanna. Wannan wallahi ba mai samun ta sai waɗanda gada aka cewa ba su da gaskiya, sai sufaye waɗanda komi nasu na Allah ne, ba su da aikin da suka yi don kansu. Kullu ma fa'alu lillahi ila Allah fillahi la lahu qawli gari komi. To waɗannan suka samu irin wannan matsayi. Allah ka samu same shi, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mu uwayen mu, Allah ka gafarta mu mallaman mu, Allah ka gafarta mu dukkan musulmi.
Amin. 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 Amin.
Yadda muka taru nan ga Allah ka tara mu da salami, Allah ka gwada mu kowa junan mu barka.
Amin. Amin.
Uwayen mu suka gata mu ga wannan hanyar da malaman mu, Allah ka saka musu da alheri.
Amin.
Allah ka gafarta mu uwayen mu, Allah ka gafarta mu malaman mu, Allah ka gafarta mu dukkan musulmi.
Amin. Amin. Amin.
Allah muna roƙonka don alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don girman wannan
Amin.
Ka kulle muna ko wani talauci ta kowane ke.
Amin.
Alfarma annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alfarma Allah ka kare mana mana ciki.
Amin.
Allah ka kure mana bakin ciki.
Amin.
Ka ɗebe mana damuwa.
Amin.
Ka yaye mana kowane bakin ciki.
Amin.
Wannan azumi mai alfarma Allah ka muna arzikin mu yi shi mu kare ba da ko ba kuma.
Amin.
Allah muna roƙon ka shirye muna da ƴaƴanmu.
Amin.
Sauran ƴaƴan musulmi.
Amin.
Ƴaƴanmu da almajiranmu da ƴaƴan musulmi waɗanda a cikin halin neman ilimi na zamani da na addini, Allah ka ba su.
Amin.
Allah ka taimake su. Allah ka musu arzikin cin nasara ga dukkan hanyoyi.
Amin.
Ubangiji muna roƙon ka ƴaƴan waɗanda sun gane karatu suna neman aiki, Allah ka ba su.
Amin.
Allah ka ba su, Allah ka ba su, Allah ka ba su ayyuka na gari masu amfanin su, su amfani ga jama'a.
Amin.
Don alfarma annabin ka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙon ka wannan aiki na alheri, bayan ka suka taimaka mana gare shi, Allah duk inda suka ƙasar Allah ka taimake su.
Amin.
Allah ka biya bukatun ka biya nasu.
Amin.
Allah wanda suka taimake mu ko da gwargwadon azarra ga wannan aiki na alheri, Allah ka taimake su.
Amin.
Allah ka biya bukatun su.
Amin.
Allah ka yaye musu bakin ciki.
Amin.
Allah ka yaye musu damuwa.
Amin.
Bukatun da suka samu ko wanda iri na alheri, Allah ka biya musu.
Amin.
Sharri ka jera musu alheri ka biya musu.
Amin.
Don albarka alqur'ani.
Amin.
Don girman wanda sauka da alqur'ani.
Amin.
Don girman wanda aka sauka alqur'ani.
Amin.
Allah muna roƙonka ka shirye da mu, ka shirye mu da ƴaƴanmu. Allah muna roƙonka iyalin mu, Allah ka shirye mu da su. Ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali.
Amin.
Allah muna roƙonka ka ba mu abinci mai yawa mai albarka, ka ba mu ƴaƴan itace da ƴaƴan dabbobi masu yawa masu albarka don alfarma annabi Muhammad Allah muna roƙonka ka biya bukatunmu, ka biya bukatun ƴan uwanmu, ka biya bukatun masoyanmu.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Bayan ka suka roƙi mata da maza da mata, yare da manyan da suke duka, Allah ka biya bukatun mu da nasu.
Amin.
Allah ka biya mu da Allah ka biya mu su.
Amin. Amin.
Yan uwanmu da Allah ya ba sa suna tare da mu koyo da zahira wa batin, musamman wurin da irin su malam Mutaru, irin su ladan malami, Allah muna roƙonka Allah ka jiƙa su.
Amin.
Allah ka musu kyakkyawan tarbo.
Amin.
Allah ka sa su cikin aljanna firdaus.
Amin.
Allah ka sa su suna makwataka da manzon Allah. Allah ka sa su cikin majalisar nan da aka ce ma maqami siddiqi inda malikun mu'minin.
Sallallahu alaihi
Allah ka musu arzikin samun wannan matsayi don manzon Allah.
Amin. Amin.
Allah ka gyara halayen mu, gyara halayen ƴaƴan mu.
Amin.
Allah ka biya bukatun mu zahiran wa batinan.
Amin.
Don